Tare da Albarka Rediyo FM Bauchi a kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, dukkanin ku muna muku lale marhaban da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malam don ba mu tsarabar da yake wato ya saba zuwa mana da ita na tsokaci. Har wa yau a zango na biyu na shirin akwai tambayoyin da za mu karanto su wa malam ya kuma ba ku amsoshinku. Sai zango na uku ne muke buɗe layi da za ku shigo kai tsaye ku isar da tambayoyinku wa malam. Ina magana ne akan Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wanda tuni ya zauna akan kujerarsa, kuma za mu koma gare shi don jin tsarabar da aka zo mana da ita yau. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu duk inda kuke, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, a waɗannan kwanakin duk wani zance da aka yi ba a kan ciyarwa ba, ba a kan a tashi a nemi na kai ba, ba a kan a yi ƙoƙarin ganin an raba kai da talauci ba, kusan za ka iya cewa zance ne wanda ba na lokacin ba. In dai ba zancen yau da kullum irin magana akan tauhidi ko kuma abin da ya shafi sanin hukunce-hukuncen shari'ar Allah ba. Wato ban san me zan ce ba, saboda duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, sai dai kawai mu ƙara maimaitawa, saboda kamar yadda masu iya magana ke cewa bitikrar ya ta'allamul himar. Kuma in muka ga salon Alƙur'ani za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki na yawan maimaita ƙissa. Wani lokaci ma za ka ga a sura guda Allah in ya ambaci zantuka sai ya maimaita wata jumla, kamar yadda yake cikin suratul Rahman, idan ya ambata sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Akwai irin wannan a suratul Ma'arij. Sai ka ce to ashe duk wata maimaitawa a cikinta akwai amfani. Kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a tunatar, ai tunatar akan faɗa wa mutum abin da dama ya riga ya sani ne, sai a tuno masa, a tada masa tsuminsa, a sake motsa shi. Allah ko ya ce fa zakir fa inna dhikra wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar domin ita tunatarwa tana amfanar da waɗanda suke mu'mini. Bayan Allah zance ne akan duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama ya tarfawa garinsa nono, Allah ya sa yana da wadata, to ya tabbata ya nemi aljannarsa a wannan lokaci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa har wato talakawa hasada ta kama su na irin abin da masu kuɗi ke yi na neman aljanna da irin abin da su ko sun so su nemi aljanna da hakan ba za su iya ba. Suka je gurin manzon Allah suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Cewa masu kuɗi fa sun tafi da lada, don gashi suna duk irin abin da muke yi na ibada, amma kuma gashi suna sadaka da abin da mu ba mu da abin da za mu yi sadaka da shi. Sai manzon Allah ya lallashe su, ya kwantar musu da hankali, ce kuma ku je, tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne, mutum ya taimaki ɗan uwansa, ya tura masa motarsa ko ya taya shi ɗora kayansa akan dabbarsa sadaka ne. Su ma masu kuɗin sai suka ji, nan ma suka je ana yi da su. Suka sake dawowa gurin manzon Allah suka ce ya Rasulullah, wannan ma fa sun ji suna kuma yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai dai ku haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falalar Allah ce da Allah ke ba da ita ga wanda ya so. Saboda haka wannan falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ta dukiya, Ba an baka ita ne don ka yi ƙafafa, don ka jiji da kai, don ka gwada isa ba. A'a, an baka ne saboda a ga ko za ka gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, a ga ko za ka yi amfani da wannan damar ka taimaki kanka, ka nema wa kanka lahira. Kamar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Ni'mal malu salih lirrajul salih." Madalla ka ga nagartacciyar dukiya ta faɗa hannun nagartaccen mutum, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a wannan lokaci na yunwa, a wannan lokaci da mutane ke cikin halin wato ha'ula'i, yanda gashi kuɗin babu shi, sannan kuma in aka same shi ya riga ya karye, sannan ga kayayyaki sun yi tsada, wato kowane abu ya yi tashin gwauron zabi. To ba abin da ake buƙata illa iyaka a rage wa mutane raɗaɗin halin da suke ciki. Da wannan zan yi kira wa hatta hukumomi da cewa a bayan Allah, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Ma'aqil bin Yasar, ruwayan Imam Muslim, cewa duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi jagorancin wani ɓangare daga al'ummata, ya kyautata musu, ya yalwata musu, Allah ka kyautata masa, Allah ka buɗa masa, Allah ka inganta masa lamarinsa kamar yadda ya yi ma al'umma. Yanda kai haka za a maka. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi kaɗai Allah ke tausayawa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke ban ƙasa, wanda ke sama Allah kenan sai ya ji tausayin ku. Man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayawa jama'a, to ya sani cewa shi ma fa ba shi ba samun rahama, ba shi ba samun tausayin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manzon Allah a cikin hadisin Ma'aqil bin Yasar ya sake cewa, amma duk wanda Allah ya bashi dama sai ya takura wa mutane, ya ƙuntata musu, shi ma Allah ka ƙuntata masa, ka takura masa. Allah Maɗaukakin Sarki yana kishin bayinsa. Saboda haka da damar da Allah ya baku, akwai buƙatar a fito da wasu dabaru da za su rage wa mutane raɗaɗin wahala da suke ciki. To amma kuma in ana ta ɓarawo, a yi ta mabi sawu. Su ma sauran jama'a su sani cewa wato wannan jiran tsammani, ko jiran gawan shanu, ko jiran wato abin da ba ka san yaushe za ka same shi ba, to wannan sunansa wato gajiyawa da kuma wato mai da kai baya da kuma lalaci, irin dai abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ji yana yawaita neman tsari a kansu, cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal kasali wal ajazi wal jubni wa ghalabati ad-dayn wa qahri rijal." Cewa ya Allah, ina neman tsari a gurinka, Allah ka raba ni da talauci, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka raba ni da al'ajaz. Al'ajaz shine gajiyawa. Abu ne wanda zaka iya yi, da ka ɗan motsa da zaka iya samun sauƙi, to amma sai kuma lalaci ya kama ka, ka zauna kana jiran wato jiran gawan shanu. Sannan kuma da alkasal, lalaci, in ji Manzon Allah, da ma tsoron abin da baka san, fear of unknown, ba a so musulmi ya zamto haka. Wa ghalabatu daini, da kuma ka samu wasu haka kawai su fi ƙarfinka. Wa qahar rijal, da kuma wato qahar rijal wa ghalabatu dain, da kuma rushewar bashi, don bashi bala'i ne, Allah ya raba mu da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ka wadata mu wadatawar da ba sai mun ci bashi ba a cikin kasuwancin mu, a cikin ciyar da iyalanmu, a cikin dukkan lamuranmu. Saboda haka abin da nake nufi da wannan zancen, nake kuma fuskantar da shi ga 'yan uwana waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi, ga 'yan uwana matsakaita, ga 'yan uwana waɗanda su ne ake cewa a taimaka, to su kuma su tashi su nemi na kansu. Duk wanda ya tashi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake shi. Babu wani wanda ya isa ya kawar maka da talauci sai kai karan kanka, ta hanyar nema wa kanka abun yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sadaka, taimako da kaga ake yi da sunan sadaka, la tahillu li ghani, bai halatta a ba wa mutumin da yake mawadaci ba, wala li rajulin sawi, a wata ruwaya ko ga mutumin da yake qawi, wanda yake mai ƙarfi. A'a, ba a so. Bayan Allah, ba daidai ba ne ba fa yanda wasu suna ganin hanyar Samun mafita a cikin lamuransu shine ta hanyar roƙe-roƙe, ta hanyar tumasanci, ta hanyar ko tashi a masallaci ko tsayawa a bakin ƙofar masallaci. Kuma sai wani abu mai tasku da damuwa a ciki, shine wata sabuwar bara da mutane suka yi. Sai da wannan kowa yana nema ya zama mabaraci. Idan talauci ya kama ka, sai ka tuno waɗanda ka sani ko wanda kake gani Allah ya tarfawa garin su nono, sai ka rubuta musu buƙatar ka, ka kuma rubuta musu lambar akawun ɗinka, kana neman su taimaka maka. To wannan bai kamata a ce musulmi ya ringa siya wa kansa irin wannan ƙasƙancin ba. An baka ko an hana ka, bai kamata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in dai ka mai da hanyar roƙo shine ita ce hanyar ka ta wato neman rufin asiri, to ka sani cewa ka jawo wa kanka ruwa ne, ka siya wa kanka wulaƙanci da kuɗinka. Dan manzon Allah ce, man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Allah ya yi alƙawarin buɗe masa ƙofar talauci. Saboda haka bari ku ji inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ce da a ce mutum ya ɗauki gatarinsa ya je bayan dutse ya sari ƙirarra ya tara ya ɗauro ya goyo a gadon bayansa, ya zo ya kasa ya sayar ya samu abin da zai ciyar da iyalansa, ya fi masa alheri da ya ringa roƙon mutane sun ba shi ko sun hana shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ke cewa ɗayan ku ya daina yin roƙo, ko kuma ranar gobe kiyama ya zo babu ko tsokar nama a fuskarsa, ya tashi ƙwarangwal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka bayan Allah, kowa yana da aikin yi, sai dai wanda bai sama wa kansa aikin yi ba. Ku rabu da zancen cewa a ganin ku aikin yi shine mutum ya sami aikin gwamnati. Aikin gwamnati ai kaga tsari ne wanda dama ba a yi shi don wai mutum ya samu wadata ba. An yi shi ne kawai don ya ɗan rufa maka asiri, kada ka wato tagayyara, kada ya zamto ka wulaƙanta. Amma wanda yake son arziki to sai ya rungumi kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da Allah ya saukar da arziki sai ya sanya kashi 99 na arziki a cikin noma, a cikin kasuwa da sana'a. Sauran ɗayan kuma aka raba ma sauran abubuwa waɗanda ba waɗannan ba. Saboda haka bayin Allah, ba wanda zai hana ka noma, bawan Allah ba wanda zai hana ka fara gwadawa. Tsammanin abin da ke hana ku shine kuna so ku ringa fara abu daga ƙololuwa. Kana so rana ɗaya a ce kai ma ka zamto kamar wane, don zancen da ka ji ana cewa rana ɗaya Allah kan yi bature. A'a, duk wanda yake so rana guda ya samu nasara kuma ya zamto wato wani ba tare da ya sha wahala ba, yaudarar kansa yake yi. In ma ka ga ana samun haka, galibi ta hanyar corruption ake samun irin inda aka ga ake ganin wani haka kawai rana guda saboda ya samu wani muƙami sai ka ga ya tara wa kansa abin duniya, irin tara irin wanda ya ɗauki tsawon lokaci ma yana gwagwarmayar neman arziki bai samu ba. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bighairi ana'in wal jununu fununu falaysa iktisabal mali duna mashaqqatin talaqaitaha fal ilmu kayfa yakunu. Kaga dai in ji wannan mawaƙi, bayan da za a yi a ce mutum ya sami arziki dole sai ya sha wahala. To arziki ma kenan, balle kuma ilimi. Abin da zan ƙarƙare zance na in kuma ja birki a cikinsa shine dai in ƙara zaburar da masu shi mawadata don Allah, don girman Allah, don siffar Allah ta rahama, don siffar Allah ta izza da buwaya. Bayan Allah, mu yi amfani da wannan damar mu wato siya wa kanmu aljanna. Ka ga fa abin da za ka bayar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai ka bayar da shi ne ya tafi kamar da in ka kashe wa matarka kuɗi shikenan ya riga ya ƙare ya tafi kenan, sai dai ka sake nema wani, ko in ka ba wa budurwarka, ko in ka je kashe akan wani abin da yake na duniya. In ka bayar dan Allah, farance ka bayar, ba wai ka bayar da shi gaba ɗaya ba ne ba. Saboda haka ba ka rasa kayanka ba. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance, rance wanda yake yafi kowane rance kyau. Domin kuwa idan ka ba wa Allah rance, lalle sai ka ci riba. Bari ka ji irin yadda Allah ke saka ma wanda ya ciyar dan Allah. Masalul ladina yunfiquna amwalahum kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wato kamar wanda ya shuka ƙwayar gero ne guda ɗaya, da ta tashi fitowa sai ta fito da zangarniya kamar guda bakwai. Ita kowace zangarniya akwai ƙwaya a cikinta guda 100. Kaga ka shuka ɗaya amma kuma za ka girbi 700. Saboda haka kowa yana da damar da zai iya ciyarwa. Mai mudu 20 a gidansa ya ɓamɓari mudu ɗaya ya ba wa maƙwabcinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa afdalus sadaqati juhudul muqil, mafificiyar sadaka babu kamar mutum ya ɗan ɓamɓara daga ɗan abin da yake da shi ya bayar. Shi ma ba wai sai an jira su Alhaji wane ba. Su kuwa ga kiran da Allah ya akan su: ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ha antum, ga kunan ku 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 ɗin nan dai, wala san da kai ake, kai da kake gabana, wannan ayat ta kira ka, ta kira ni, ta kira duk wanda ke kusa, haka wanda ke nesa, wanda yake sauraron mu ba ma ganin sa, kai ma Alhaji, ke hajiya da ke ma ake, baba har da ke. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ciyar, ku taimaka dan Allah, ku bayar dan girman Allah, dan ku samu lada a gurin Allah. Fa minkum man yabkhal, cikin ku akwai wanda suke rowa, suna da shi din fa za su iya bayarwa. Yanzu dan wani ya sayar da, ya sayi trailer shinkafa ya raba mutane, ba wani abu ba ne ba a gurinsa. Mu ba ma sai ka siya ba, ka siya ka karya farashin, aƙalla ka ce a siya ko da da 70% na abin da ya kamata a siya a kasuwa, ka rage mutane raɗaɗi. Wa minkum man yabkhal, cikin ku akwai wanda suke rowa. Wa man yabkhal, wanda fa ya rowa fa shi kansa yake wa rowa, inji Allah. Fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani. Da Allah ce ku ciyar, ba wai dan Allah ba shi da ikon wadata mutane gaba ɗaya lokaci guda ba ne ba. A'a, ɗaga ƙafa aka ɗan ɗaga muku dama aka ba ku dan ku nemi lahira da wannan hanyar. Fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, dukkan wanda fa yake rowa to kansa yake rowa, domin alƙawarin Allah ne cewa duk abin da ka ciyar Allah zai mai da gurbin abin da ka ciyar. A kuma mala'iku su kullum suna wayan gari suna yawo guri guri, kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ke bayarwa Allah ka bashi gurbin abin da ya bayar, wanda kuma ke riƙewa Allah turo wani abu ya ci wannan abu. Wa in tatawallaw, in kun ki amsa wannan kira, yastabdil qauman ghayrakum, kuma no condition is permanent, dole wannan yanayin akwai lokacin da za a zo ya tafi. Inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra, lalle bayan kowane tsanani insha Allah sauƙi ne. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Kuma insha Allah, insha Allah waɗanda in Allah ya tashi canjawa ba ku ba, ko da kuke da shi ba za ku bayar ba, sai ya kawo wasu masu bayarwa. Wani mawaƙin Larabci tun a zamanin jahiliya, ba addini ma a lokacin, amma saboda wato hali mai kyau, hali mai kyau ne a cikin kafirci, hali mai kyau ne a cikin musulunci, yake cewa wa man yaku dha fadlin wa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yuzmami wa man yufa la yuzmam wa man yuhda qalbuhu ila mutma'in al-barri la yatajamjami. Wa man yaku dha fadlin, wanda ke da dama, wa yabkhal bi fadlihi, yana kuma rowa da wannan damar tasa ga mutane, yustaghna anhu, mutane za su rayu ko bai taimaka musu ba, wa yuzmami, kuma za su yi masa zunɗe. Wanda kuma ke bayarwa za a ga yana da mutunci da daraja a cikin al'umma. A Malam Muhammad Sani, zancen fa da yawa, magana ko ba ta ƙare ba, sai dai kawai mu ce da ni da kai da kowa da kowa, inda wanda ya ji wannan magana a ce ya taimake mu don Allah, kowa ya ba da mudun masara guda ɗaya ko mudun shinkafa guda ɗaya gobe ma wani mabuƙaci a anguwarsu, don Allah, don girman Allah, na haɗa ka da Allah, in kana da wannan damar, ni ko tiriliyan kake da shi, gobe dai muna so aƙalla ka ba da mudun masara ko ɗaya ko na shinkafa ma wani mabuƙaci a unguwarku. Mai yiwuwa in Allah ya karɓa a ce za mu yi wannan wato gangami, sai ga za mu iya kawar da yunwa aƙalla mutum dubbai gobe a waɗanda cikin waɗanda suke sauraron mu. Don Allah, bayan Allah, a kira da muke don Allah, sai ga in Allah ya amsa, sai ga mun samu wato sauƙin lamura.
Malam Muhammad Sani, mun je lokaci.